To ku zo mu waiwayi jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da ke mulkar wannan jiha ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Nan sada ku da kalaman Nura Bakonkwashe, shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Forum Abba Gida Gida, wanda ke cewa gwamna Abba Kabir Yusuf shine gwamna ɗaya tilo da ya kafa tarihi wanda babu irinsa a jihar Kano. Ga kuma hujjojinsa kamar haka.
Shine gwamnan da ya kafa tarihi wanda in ka duba duk gwamnonin da aka yi a jihar Kano, in ka cire Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, har yau ba a yi gwamnan da yake bautawa ilimi ba, yake bautawa harkar ruwa, yake bautawa harkar lafiya sama da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ƙasashen duniya, ƙasashe waɗanda suka ci gaba sun karrama shi akan harkar ilimi, sun karrama shi akan harkar da ta shafi lafiya, sun karrama shi akan harkar da ta shafi gine-gine da kayan more rayuwa. Saboda haka 'ya'yan jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda aka gina ta bisa gilli kuma tana cutar da 'yan ƙasa. Muna fata shekara ta 2027 al'ummar Najeriya za su yi fatali da buƙatar jam'iyyar APC domin a ɗauko jam'iyyar NNPP a sata a gaba. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, ka duba harkar azumin nan da ta shafi harka ta ciyarwa da harka ta taimakekeniya, an raba shinkafa, an raba siga, an raba dukkanin wani nau'i na kayan abinci domin al'ummar jihar Kano a rage musu raɗaɗi. Sannan aka ƙirƙiri santoci ƙwaya 91, kowace santa a jihar Kano tana amfana da abinci kimanin na mutum 1000. Kaga wannan abin a yaba ne, in ka hada zaka ga mutum 91,000 mai girma zababben gwamnan jihar Kano yake ciyarwa a koda yaushe, a kowace rana, a tsawon wannan kwanaki da aka yi na kwana 30 da za a yi na wannan wata mai albarka. Muna amfani da wannan dama mu ƙara jinjina ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, yadda yake taimakon 'yan jam'iyya, yake taimakon al'ummar jihar Kano ɗaiɗaiku, yake taimakon malamai, yake taimakon limamai, yake taimakon duk wata sakta wadda ta shafi al'ummar jihar Kano domin ya ga ya cicciɓa al'ummar jihar Kano sun kai ga nasara. Muna masa fata shekara ta 2027 zai wa jam'iyyu kwaɓaya kamar yadda ya kwaɓe jam'iyyar APC a 2023, zai kwaɓe ta a 2027. Za mu kafa tarihi a jihar Kano da Najeriya, domin gwamnatin jihar Kano ita ce gwamnatin da take taimakon al'umma. Dukkanin ƙananan hukumomi, mai girma zababben gwamnatin jihar Kano ya tura musu da tirololi na shinkafa, na masara, na gero, na siga domin al'umma su ɗanɗan roman dimokuraɗiyya, al'umma kuma a rage musu raɗaɗi na rayuwa.